Da muke tafe a wannan tafiya tare da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana wadda mun daɗe da sata Allah bai nufa ba sai a yau. Mai girma sakataren gwamnati, muna godiya ƙwarai da gaske da karramawa tun daga ranar da aka kawo takardarmu har ranar da aka mayar muna da amsa da cewa ga uzuri irin wanda ya faru. Sannan muka ƙara jin daɗi a jiya ba zato sai muka samu saƙon cewa mai girma sakatare shirye yake ya karɓe mu. Mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri. Mai girma sakataren gwamnati, tahiyar mu ba ta dogon taro ne ko ta dogon wani lakcoci ba da za su kawo mu, saboda mun ɗauki kamar mu mun fahimci cewa mu 'yan wannan ofis ne, mu 'yan wannan ofis ne. Ga alama duk wani schedule na wannan ofis da miya ne da sauransu, ina tsammanin ya shaye mu, sai dai ko in ya canza, ban tabbata ba. Amma na ɗauki interparty da me sunan ɓangaren guda? Eh? Da political affairs haɗe muke kuma ƙarƙashin SSG. Amma duk da haka bai zama dalili ga yadda muka kasance aka zo aka yi zaɓe na lokacin zaɓenmu ya zan ba mu zo muka kawo mubaya'a ba, muka yi gaisuwa irin ta girmamawa, gaisuwa irin ta ban girma. Wannan shine babban makasudin zowa wajenmu, don ba mun zo mu ce ai mu ne kaza ba, mun ɗauki cewa an riga an san mu, 'yan cikin gida muke, 'yan cikin ɗaki muke, 'yan cikin ofis muke. A mai girma, kamar yadda ka sani ko kuma za ka sani nan gaba, mu kasancewa mu a ofis ɗinka muna tahe da abubuwa da yawa siyasance waɗanda aka haɗa mu kamar yadda ƙa'ida ta haɗa mu aka ce mana interparty council. Muna aiwatar da abubuwa waɗanda suka kasance na alheri ne zuwa ga al'umma, na alheri ne zuwa ga gwamnati, na kwantar da hankali ne zuwa ga gwamnati, na kawo zaman lahiya ne zuwa ga gwamnati da al'ummar jiha. Dalili da haka ne muka ce ya kamata mu zo wannan ofis taka, wadda ita mota ce mai tafiya, wadda ta ƙunshi komi, ita ke da injin, ita ke da giya, ita ke da sitiyari, ita ke da tayoyi. Dukkan wani wanda ke buƙatar aiwatar da wani abu sai ya biyo ta wannan ofis, an nuna mai hanya in bai sani ba, an shaida mai yadda ake yi in bai iya ba. Ya faru ne mun haɗa kanmu ganin yadda gwamnatin wannan jiha ta faɗo tun daga farko har ila yanzu, da yadda take tafiyar da abubuwa gwargwado na jin daɗi zuwa ga jama'a, gwargwado zuwa ga kowa da kowa, wanda mu kasancewa mu jam'iyyu na ƙasa waɗanda ƙunshi kowace jam'iyya, so muke mu ga ana tafiyar da abubuwa kamar haka. Muna godiya tare da fatar za a ci gaba da irin waɗannan abubuwa in Allah ya so. Mai girma, wannan ƙungiya kamar yadda ka sani da ɗaɗɗa take kuma da take tare da gwamnati. A koyaushe tana tahiya daidai, gwamnati na tahiya da ita daidai. Tana haɗa kai da gwamnati, gwamnati tana haɗa kai da ita. Tun inda an ka hito har ila yanzu da aka kawo a gare mu, illa dai ɗan akasi da aka ɗora ɗan samu Nan baka rasa ba, baka rasa ba da sauransu, waɗanda tare da fatan nan gaba za a ci gaba da karɓar mu, za a ci gaba da aiwatar muna da wasu abubuwa waɗanda ita waɗannan ƙungiya ta saba da su. Akwai abubuwa da dama waɗanda waɗannan ƙungiya take da ƙorafi ko kuma take da ƙishirwa. Alal misali, mun fahimci wannan ofis tamu ita ke da izinin muhalli ko na ofis ko na gida ko na menene na wurin zama. To wannan ƙungiya ta kasance tun sadda aka fara ta ba mu da ofis na wajen zama. Shine muka ce za mu yi unhwani da wannan dama a yau idan muka zo mu gabatar da wannan koke namu, a taimaka muna da wuri komi kankantarsa ya zan muna da wurin laɓawa. Akwai wasu abubuwa na al'ada da aka shayi da girma sakataren gwamnati. To mu dai tun da aka naɗa mu ko kuma tun da muka shigo, ina ganin ko abubuwa sun yawa ko kuma an manta da mu. Na farko, akwai wani abu da aka ce ma office maintenance da ake ba ofisoshin party da kowane party. To tun da muka shigo har yau dai babu wani abu da ya wakana a gare mu. Mai girma, akwai welfare iri-iri da aka dinga bayar zuwa tun da muka shigo har yau ba mu wakana, babu wani party namu wanda aka taɓa kira aka kula da shi game da waɗannan, kamar irin na sallah, irin na azumi da sauransu, ba a taɓa ce muna komi ba. Ranka ya daɗe, tun da aka fara ita wannan ƙungiya da ta fara tun 1999, akwai wasu abubuwa na appointment da gwamnati take kyautatawa, don kyautatawa ce ba dole ba, amma ana tahiya da su. Mu kuma mun ɗan samu akasi akan wani dalili wanda mu ba mu sani ba, shine muke son a taimaka a bincika mana a an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da karɓar mu da kai a yau. Alhamdulillah.
To madalla, jawabi kenan daga mai girma shugaban wannan majalisa ta ba da shawarwari ga jam'iyyun siyasa ta jihar Zamfara, Dattijo Alhaji Isa Muhammad Anka. Wai moriki moriki tsakadi talban moriki talban moriki. Yanzu kuma za mu kira mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Yam na Fada, domin ya yi jawabi. Ranka bismillah.
Allah ya san ma Talban Moriki jagoran wannan tafiya ta wannan ƙungiya IPAC. Hakika muna tare da matuƙar farin ciki bisa ga wannan ziyara, duba da girman mutanen da suka shigo suka aje abubuwan da ke gabansu suka zo su yi wannan ziyara ta nuna amincewa da kuma ban girma. Ina taya ku murna duba da cewa bayanin da shi Talba yayi ya nuna cewa ku sababbin zaɓaɓɓu ne, kuma ina muku fata alheri. Kuma tabbas bayanin da ya yi na cewa ku kun zo gida, lallai hakika kun zo gida. Kuma bayanan shi da suka gabata na bi su dalla-dalla kuma na kiyaye su, kuma insha Allahu za mu bi kadi mu ga me ya faru aka baro wa'annan tsare-tsare da can da akwai su a yanzu kuma babu su. Dole akwai inda aka ɗan samu matsala. A duba da cewa bai kamata a ce kun samu irin wannan matsala ba, duk daga sakatare shi Alhaji Zangina ba babban memba ne a cikin wannan ƙungiya, kuma na yi imani yana zaman lafiya tare da chief of staff da kuma shi chairman na party, amma insha Allah za mu haɗa kai mu ga yadda waɗannan haƙƙoƙan naku dai da aka saba, waɗanda shi kanshi Talba ya ce ba wai dole ba ne, kyautatawa ce, ita kuma kyautatawa tabbas tana ƙara danƙon zumunci da zamantakewa. Kuma a maganar accommodation da aka yi, a permanent secretary GSO yana nan zaune, Zan yi magana da shi tunda ƙungiya ce, mu ga yadda za a yi. Dole ba a cikin ofis na gwamnati ba, amma dai yaya za a yi mu ba da gudunmawa? Kuma da gaggawa duk Allah nake so a yi wannan. Permanent secretary a bani update game da shi issue na accommodation. Sai lalura ta maintenance, shi ma ina ga shi sakatare, ban san mun taɓa tattauna wannan issue ɗin, ba san ko da kai wani tare da chief of staff. To shi ma Allah ya ina tabbata muku chief of staff Allah ya ɗan jarabce shi da rashin lafiya, amma dai yana samun sauƙi, alhamdulillah. Za mu ƙara zaunawa mu ƙara duba abubuwan nan so da mu ƙara saita su insha Allah yadda ya kamata. Sai abu na gaba, welfare palliative, permanent secretary general service, ita ma wannan magana kana cikinta. Ina son bayan mun tashi da Allah ka bani shawara ko kuma ka bani update, me ya faru ne su ba su shigo cikin wa'ancan tsare-tsaren namu ba da kusan wata 6 muna gabatarwa amma su ba su shigo ciki ba? Ina son wannan bayani da Allah, mu ga inda ya kamata mu gyara don mu ba mai girma gwamna shawara ya aminta mu dawo da wannan tsarin insha Allah. Sai na appointment, shi ma wannan Allah yadda za mu duba cikin tsanaki mu ba mai girma gwamna shawara cewa lallai akwai muhimmanci na koma ma irin wancan tsarin nan, saboda akwai competent mutane masu kamala da sauransu wanda sun cancanci irin waɗannan mukamai domin zaman lahiya da kuma ciyar da jiha gaba insha Allah. Kuma a koyaushe ƙofar mu buɗe take da Allah, ko da ba da irin wannan courtesy call ba, through shi Alhaji Zangina, through anyone. Akwai yayuna da dama nan na gani wa'anda Allah, I feeling free anytime, any day, a office buɗe yake don wata tuntuɓa ko kuma wata shawara. In Allah da duka a shirye muke mu ɗauka. Muna ƙara godiya da wannan ziyara. Insha Allah, Allah ya taimake ka, za mu duba wannan kuma in Allah ya da assure you za mu ba ku positive response ga duka waɗannan abubuwan da kuke biya insha Allah.